Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Washe gari misalin ƙarfe 10 suka nufi sabon gidan Alhaji Baba. Sun ci manyan kaya, kowanne sai baza babban riga yake yi. Ga wani sirtaccen kamshi da ke tashi a jikinsu. Har ƙasa suka kai wajen gayar da Alhaji Baba a cikin ladabi da kunyar surkuntaka. Alhaji Baba shi ma ya amsa cike da jin nauyinsu, ga wani girma da yake ganin su da shi. Saboda a duk lokacin da ya tuna wannan gida nasa ne halak malak, sai ya ji wani tsananin daɗi ya mamaye shi. Musamman da ya ga iyalansa kowa cikin walwala, duk suna ta murna. Sai ji farin ciki ya ziyarci zuciyarsa, saboda dama shi farin cikin iyalinsa shine nasa. Bayan sun ƙare gaisawa ne Alhaji Baba ya ƙara yi masa godiya cike da jin daɗin alkhairan da ya yi musu. Sannan ya gangaro akan abin da ya sa ya kira shi ya ce, kasancewar abin da ya faru, ina mai baka haƙuri akan lefanka da ya ƙone. Haka ma ina so in sanar da kai na rage tsawon kwanakin aurenku, na dawo da shi kwanaki 3 rak masu zuwa. A madadin kwana 10 da suka rage, abin nufi a nan shine na rage satin da aka saka, yanzu ka je ka shiryo nan da kwanaki 3. Ranar Juma'a zan ɗaura aurenka da Munawwara. Asabar zan sa a kai maka matarka har gidanka, da fatan hakan yayi maka. Nuruddin ya yi hanzarin cewa mun gode sosai Alhaji, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ja da nisan kwana. Amma da mun so a ce mun ɗan yi 'yan bukukuwa kafin lokacin, sai gashi lokaci ya ƙure, ba za mu samu damar shagalin sosai ba. Da za a bar shi kawai sai sati mai zuwan da ya fi. Basarake ya maka masa wata katuwar harara, Nuruddin kam ya ƙume dariyarsa. Shi ma Alhaji Baban yana ɗan murmusawa na manya ya ce, to kai Nuruddin ka kiyaye ango, don wannan harara ƙirs ya rage ka sha naushi. Gaba ɗaya suka saka dariya. Daga ƙarshe dai aka ajiye magana akan ranar Asabar mai zuwa za a yi komai a kai masa amaryarsa. Basarake ya yi ta godiya cike da tsananin jin daɗi da farin cikin ganin burinsa zai cika na auren macen da yake so fiye da komai na duniya da ya mallaka. Sannan Alhaji Baba ya je da kansa ya shiga cikin gidan da nufin ya kira Munawwara da Zulaiha akan su zo su tsara yadda bikin zai kasance, wanda ya rage rana 2 kacal, ta uku kuma a sha biki a kai amarya ɗakinta. Cike da ɗoki Alhaji Baba yana fita, basarake ya duka ya kai goshinsa ƙasa ya sujjada, sannan ya ɗago ya ce alhamdulillah, Allah na gode maka. Ya kalli Nuruddin yana yar dariya ya ce, to so'o buri bai cika ba, da kaso a yi min ta leƙo ta koma, to ai Allah dai ya sa uban amaryar ya san abin da yake yi, sai ka je can da yawarka. Nuruddin yana dariya ya ce, daga taimako shagali fa za mu yi, ai kai ma ba za ka so a ce an yi auren kalami babu wani event ba. Basarake ya ɓata fuska ya ce, kai wannan ya dama, ni buri na ɗaya a bani amarya ta Alaji, ko ku je can ku ci gaba da event ɗinku, dan ni ko ɗaya ma ba za mu halarta ba. Nuruddin yana dariya ya ce, wannan zumuɗin fa yayi yawa, ka bari mu yi, mu da bamu san ma meye daɗin auren ba. Kai ko kayi na farko. Basarake bakinsa har rawa yake yi akan ya maida masa martani, sai ga sallamar Zulaiha, Munawwara tana bayanta. Dole yayi shiru bayan karewa amaryarsa kallo da ta ci kwalliya da wani farin hijabi mai kama da riga. Tare ɗan gyalensa da ke makale da shi, zagayayyar fuskar ta fito wasai a ciki, sai kamshi ke tashi a jikinta. Bayan sun gaisa ne Nuruddin ya fahimci kallon da ya ga basarake yana yi wa Munawwara. Shi yasa ya ce da Zulaiha ta fito su je waje su tsara yadda bikin zai kasance. Bayan fitar su ne basarake ya je kusa da ita ya zauna tare ɗora kansa a saman kafaɗarta, cikin wata siririyar murya ya ce, shikenan ni na zama ɗan gata. Yanayin yadda ya yi maganar ya sa tsigar jikinta miƙewa, babu shiri ta ɗan ja da baya kaɗan. Ganin haka yasa ya ɗago tare da jifanta da wani tsadaddan kallo ya ce, au, yau gudu na ma ake yi? Tana wasa da 'yan yatsunta ta yi ƙoƙarin faɗin ba haka ba ne. Ya ce, to me yasa kika matsa, ko ba kya son haɗa jiki da ni ne? Ta yi saurin ɗaga kai babu shiri, ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, to saboda me, ban cancanta ba ko? Ta yi saurin dafe bakinta sannan ta ce, ba haka nake nufi ba. Ya ce, oke, ko ma menene ke kika sani kuma zan kama ki ne. Yanzu dai kin ji abin da ake ciki ko? Cikin sassanyar murya ta ce, kamar me fa? Ya haɗe fuska sannan ya ce, kamar aurena da za a ɗaura ranar Juma'a nan da kwanaki 2 masu zuwa. Babu shiri ta kai kallonta gare shi, bakinta yana rawa ta ce, wani satin dai. Yana yar dariya ya ce, a gidana ba? Saboda haka ki je a ƙara haɗo min ki ciki da waje. Ba na son a ce min wai lokaci ya ƙware ba a samu damar yin wani abu ba. Gyaran kai, gyaran jiki da ƙunshi, ƙafa da hannu, sai kuma babban gyara. Saboda haka ki faɗi yanzu nawa zan ba da saboda a yi komai a wadace. Cikin sanyin jiki tare da shin kuzari ta ce, ni ƙunshi kawai za a yi.
Yi min sai gyaran kai, don haka ka bar shi kawai, zan sa a yi min. Babu shiri ya maka mata harara tare da janyo hannunsa ya rintse da nasa. Haɗuwar fatar hannunsu ya sa ya sauke ajiyar zuciya cikin rashin kuzarin da ya rasa na ƙanƙanin lokaci ya ce, "Ba na son ƙeta fa, ki saki jiki ki yi abin da ya dace. Yanzu Abuja za mu wuce saboda mu sanar da su abin da ake ciki. Don haka don Allah ki ji tsoron Allah, ki saki jiki ki yi komai yanda ake so. Idan ba haka ba, wallahi za ki janyo in yi punishing ɗinki. Kalle ni da kyau ki ga idanuwa na saboda ina son ki, ki gano babu wasa a cikin al'amarina." Munawwara ta ƙara sinne kai saboda zantukansa sun rikita mata lissafi. Ji take yi kamar ta nutse saboda kunyarsa, amma shi kam ko a jikinsa. Ganin da gaske kunyarsa take ji, yasa ya saka hannu ya zagayo ta ta baya, sai ga ta ta faɗa jikinsa ba tare ta tantance ba. Cikin azama ya kai fuskarsa daidai tata. Ya ce, "Ki yi haƙuri da Aliyunki, saboda ni ma ban sanya aka yi son ki yayi min yawa har haka ba. Yayi min kamun da a kullum yake ƙara mamaye ko ina lungu da saƙo na zuciyata. Son ki ya rufe min idanuwana, shi yasa bana shayin faɗar ko ma menene a gabanki. Ke ma shaida ce, Aliyunki mai kawaici ne, amma banda a soyayyarki. Don haka ki koyi haƙuri da ni, kin ji?" Yanayin yadda lafuzzansa suke sauka suna kashe mata zuciya da soyayyarsa, haka ma hannayensa ke yawo a jikinta. Gaba ɗaya gaban jikinta sun yi sanyi saboda yanayin da ta tsinci kanta a ciki, yasa ta yi saurin tashi daga jikinsa tare da miƙewa tsaye, jikinta yana rawa ta ce, "Akwai tafiya a gabanku, gwara ku je da wuri kada dare ya yi muku a hanya." Yana yi mata wani sihirtaccen kallo ya ce, "Babu damuwa, ko baki kore ni ba, dama yanzu za mu wuce. Ga kuɗi nan, ki je ki yi abin da na ce, kafin zuwa anjima kaɗan zan kawo miki lefanki." Yana ƙare maganar ya ajiye mata rafar dubu-dubu guda huɗu. Da sauri ta juyo cikin sanyin murya ta ce, "Don Allah ka daina wahalar da kanka a kaina, ya isa haka, ko kayan da ka siyo mana jiya ma ai sun wadatar." Ya kalle ta cikin ‘yar dariya ya ce, "Ni dai ban ga wahala ba, kuma ba shawarar ki nake nema ba, mu ga wayarki." Ta yi shiru tana tunanin abin da za ta faɗa, saboda wayar ta ƙone ita ma. Sai a lokacin ne ya tuna ya ce, "Au, na tuna, tuba nake yi, bari in je yanzu in dawo." Ya miƙe tsaye tare da gyara zaman babbar rigarsa. Yanda duk ta damu ya sa ya riƙo hannuwanta ya ce, "Ni fa bana son ganin damuwa akan fuskar ki, me aka yi kuma yanzu?" Munawwara hawaye cike a fuskar ta ce, "Ka bar zancen wani lefe please, kana da sauran abubuwa a gabanka, ka ji da su don Allah, ka daina zancen lefen nan." Ta ƙare maganar a cikin kuka. Babu shiri ya rungumo ta ya ce, "Kin ga, kada ki damu, ki ɗauka komai kika ga na yi daidai ne, kuma ba wahala ba ce, hakan shine yafi dacewa, shi yasa na yi. Ke dai kawai ki bi ni da addu'ar ki mai faranta min zuciya." Haka suka rabu zuciyoyin su cike da tausayin juna da ƙaunar juna. Awa ɗaya da fitar su sai ga su sun dawo da lefe niki-niki, don har sai da aka biyo su da wasu kayan saboda motar su ba za ta ɗauka ba. Ko gidan bai shiga ba yasa aka yi ta jidar kaya ana shiga da su. Ya baiwa Yusuf kwalin dan ƙarerriyar waya ya ce ya bata, sannan ya karɓi account number ɗinsa ya yi masa transfer na miliyan 3, ya ce ya baiwa Alhaji Baba ya yi wa Munawwara kayan ɗaki kuma ya yi hidimar biki da su. Sannan ya yi sallama da Yusuf bayan shi ma ya bashi ₦100,000. Ya ajiye a hannunsa ko da akwai abin da za a buƙata. Sannan suka kama hanyar zuwa Abuja saboda shi Alhajin baya gida a lokacin. Munara kam tunda ta tabbatar wuta ta kama gidan ta silale ta yi gida, zuciyarta cike da jin daɗin abin da ta aikata don ta rage mata kaso mafi rinjaye na baƙin cikin da aka kunsa mata. Zuwanta gidan ke da wuya ta yi arba da tsadaddar motar nan. Aiko babu shiri ƙirjinta ya buga saboda tunowa da ta yi ashe Haidar ne ya siye ta. Kai tsaye ta yi hanyar shiga gidan. Ko me ta tuna kuma sai ga ta ta dawo ta nufi ƙofar Malam Isa da take a buɗe. Babu shiri ta saka kafa ta shori ƙofar da ƙarfi a cikin zafin nama, sannan ta fara bambamin bala'in cewa dole ne yau sai ya bar gidan nan tunda shi ma munafiki ne. Sai ga har ta yi ta gajiran kanta bata ji ko motsin Malam Isa ba. Ganin rainin hankalin da yake yi mata yana ji yayi banza da ita, kai tsaye ta faɗa ɗakin. Abin mamaki komai yana nan inda yake, sai dai ko inuwar Malam Isa babu. Ta fito zuciyarta cike da tunanin ina ya je, ta yi cikin gida tare da alwashin ya gama zama a gidan tunda har aka haɗa kai da shi aka raina musu wayo ita da dadinta. Kasancewar ta hango ɗakin Daɗi a rufe yasa ta tabbatar Daɗi baya gida, musamman da bata ga motarsa ba kafin ta shigo. Ta yi ɗakin su zuciyarta cike da baƙin cikin rainin hankalin da su basarake suka yi mata ita da dadinta. Wato dama ashe shi yasa Munawwara ta dage akan shi take so saboda ta san munafuncin da suka ƙulla. Dan kawai an maida su shashashu ita da dadinta. A cikin ranta ta ce, wato ma ashe duk abin da ake yi momi tana sane da ita aka haɗa baki don a ƙwace min saurayi a baiwa Munawwara.
Duk da tsananin sonsa da aka san ina yi, saboda kawai dama can don ta fi santa a kaina. Shi yasa suka haɗa kai suka yaudare ni, suka ci amanata, suka raba ni da saurayina. A fili ta furta, aiko wallahi sai na zame musu ƙarfen ƙafa mai wuyar ja, sai na hana su rawar gaban hantsi. Sai na hana musu kwanciyar hankali da nutsuwa a zaman auren nasu. Ta ƙare faɗin maganganun ta fito ta nufi ɗakin Momi, inda tana ƙoƙarin shiga ta ji sautin Momi lokacin da take waya da Munawwara. Zuciyarta ta ƙara tabbatar mata da abin da take zargi, saboda kalaman da ta ji Momin tana faɗa mata kamar haka. Ni dai wallahi Munawwara, ina jin tsoron wannan rikicin da zai haɗa tsakaninki da 'yar uwarki. Kin san fa yanda take son sa, kuma shi ma ya san hakan. Duk da idan aka yi duba na hankali za a gano ba shi da laifi, saboda ya yi amfani da sahihiyar hanya ne wajen zaɓo wa kansa mace ta gari. Can ta yi shiru tana sauraron kwantar mata da hankalin da Munawwara take yi, sai kuma ta ce, to Allah ya baku zaman lafiya, ya kuma sa a ce gara da aka yi, amma dole ne sai kin ƙara haƙuri da 'yar uwarki. Ta yi shiru babu shiri saboda jin da take yi ana faɗin wuta wuta a yau agaji. Sautin tartar a cikin kunnenta, daga nan kuma ta yi ta kiran Munawwara a cikin tashin hankali, amma ta ji shiru. Cikin firgici ta buɗe ɗakin, sai gashi ta ci karo da Munara da fuskarta take haɗe ta mau. Babu shiri ƙirjinta ya ƙara ƙarfin bugawar da take yi, ba tare ta kula da ita ba. Cikin tashin hankali ta fito ɗakin, ta nufi ƙofar fita gidan ko mayafi babu. Munara da ta ɗaga murya cikin tsananin fushi ta ce, kar ki manta da kashedin da Daɗi ya yi miki akan rasa igiyoyin aurenki, matuƙar kika fita da nufin zuwa wurin Munawwara. Cak Momi ta tsaya, zuciyarta cike da tashin hankali ta fashe da kuka. Munara ta matso kusa da ita ta taɓe baki sannan ta ce, na yi miki tuni ne don kada ki yi wasa da igiyoyinki, duk da ni ba so na kike yi ba, sannan ki adana kukanki, don wallahi yanzu kuka fara daga ke har ita, tunda har na gano haɗa kai kuka yi kuka raba ni da Haidar ɗina. Tana ƙare maganar ta shige ɗakin su sannan ta fito, ko kallo momin bata ishe ta ba, ta zo za ta fita waje duk da kukan da ta ga tana yi. Momi ta ɗaga murya cikin kukan ta ce, don Allah ki je ki dubo min lafiyar Munawwara, don na ji ana kuwar wuta a gidan. Munara ta juyo ta yi wani gajeren murmushi sannan ta ce, kwantar da hankalinki, lefen ne kawai zai ƙone, amma ita ba za ta mutu ba. Har sai na ɗauki fansar abin da kuka haɗa baki kuka yi min. Tana ƙare faɗin maganganun ta juya ta fice, kai tsaye ta tare Napep sai gidan ƙawarta Nusi. Yanayin da ta ga Munararta a ciki ya tabbatar mata da babu lafiya. Zuciyarta cike da mamaki tun kafin su zauna ta ce, waye tsokalo fushin amaryar Haidar? Munara babu shiri ta fashe da kuka saboda tuno cin zarafin da ya yi mata da abokinsa. Ba tare da wani ɓoyo ba ta kwashe komai ta sanar da Nusi abin da yake faruwa. Nusi ta miƙe jiki babu kuzari ta dafa kafaɗarta ta ce, kwantar da hankalinki mutuniyata, ai da sannu za ki ɗauki fansa gare su ɗaya bayan ɗaya, har shi kansa Yusuf ɗin da ya yaudare ki, ya yi tsanin kai ki inda ya san jira ake yi a tozarta ki. Ko da yake ma ai ƙona lefen da kika yi a gidansu hakan ma wani ɗaukan fansar ne, don a yanda kika faɗa da wuya idan wutar bata yi musu barna da yawa ba. Munawwara tana kuka ta ce, ni ba Yusuf ne damuwata ba, shin ta yaya zan saka Munawwara ta ki auren Haidar? Nusi ta zauna ido cikin ido ta ce, a yanda kika bani labari Munawwara ba za ta bakin auren Haidar ba, musamman yanzu da ta san wane ne shi, don ina mai tabbatar miki da cewa ko ni na same shi da gudu zan aure shi, saboda haka ki nemi wata hanyar amma kan ba wannan ba. Munara ta yi saurin kallonta cikin tsananin fushi ta ce, ke daɗi na da ke kamar wata katuwar karya kike akan maza, idan kin san ɓata min rayuwa zaki in bar muku gidanku in je in nemi mafita da kaina. Nusi ta yi ‘yar dariya irin ta ‘yan duniya ta ce, daɗina da ke saurin ɗaukar zafi. Gaskiya ce nake faɗa miki, amma tun da ba kya so, yanzu za mu yi abin da kike so. Yanzu ni wace gudunmawa kike nema a wurina? Munara ta miƙe tsaye tare da haɗe hannuwanta baya ta ce, ni wallahi idan har zan samu dukkanin su bakunci lahira daga ita har shi. Babu shiri Nusi ta ce, wannan ba maganar hankali ba ce, ki kwantar da hankalinki mi magana ta fahimta. Idan har kina so in baki shawarar ƙwarai, to ki je ki samu dadinki, ki sanar da shi abin da yake faruwa, ki ce kina so duk yanda za a yi ya hana auren da Munawwara a ɗaura da ke. Ki tubure masa sosai, ki rikice tamkar sarƙa idan ta faɗi, kada ki ɗaga ƙafa har sai ya samo miki mafita, tunda yana son ki na san zai yi komai domin ya faranta miki rai. Kin ga daga nan idan abin ya ƙi bi ta lalama, sai ya yi fito na fito da yayansa ya ce bai amince da auren ba, tunda shi ke da ‘yarsa, dole ne yayan nasa ya yi zuciya ya bar masa ‘yarsa.
Shi kuma lokacin da ya fidda hannunsa sai daɗin ya yi son ransa kawai ya aura miki Haidar ɗinki. Idan ma shi ma ya ƙi bi ta hanyar ruwan sanyi, sai a yi masa basaja a aura masa ke a matsayinta. Kin ga shi kenan burinki ya cika. Kin yi jifa da ɗaya ta doki tsuntsaye da yawa. Munara ta yi shirin ɗan lokaci sannan ta ce, "Ni daɗina da kanki yana ja sosai, bari in je yanzu don na san ya dawo gida." Cikin zafin nama ta fito, sai da ta biya shagon sai da wayoyi ta siya sannan ta yi gida, zuciyarta cike da fatan cikar burinta. Zuwanta ƙofar gidan da Napep ya tuno mata da motarsa da ta bari a makaranta, duk da tana da natsuwa akan babu abin da zai same ta saboda securities ɗin da ke kula da shige da fice na ɗaliban makarantar, amma ta so a ce ta kwana a hannunta saboda zuwan da za ta yi makarantar a gobe. Dan ita sam ta tsani shiga Napep a rayuwarta, shi yasa suke ta samun matsala da Munawwara idan ta ɗauki motar. Momi kam jikinta yana tsuma saboda tsananin tashin hankali ta ce, "Ya Allah ka kare min ‘yata, kada ka bari wani abin ƙi ya cutar min da ita. Ubangiji ka zamo gatan Munawwara." Kuka ne ya ci ƙarfinta ta durƙushe a nan, tana kuka tana sambatan yi wa Munawwara addu'ar kariya gwanin ban tausayi. Sai ga daɗi ya dawo, tun daga compound ɗin gidan yake jiyo kukanta, a ransa ya ce, "Yanzu kika fara, don ba zan fasa auren ba tun da na yi niyya." Yana murmushin jin daɗin tuno amaryarsa da a yanzu haka daga wurinta ya fito, ya shiga gidan duk da ya ga halin da ya tarar da ita, amma ya zagaye ta ya nufi ɗakinsa. Cikin zafin nama ta bi bayansa, tana roƙonsa akan ya je ya dubo mata Munawwara, gidan Alhaji Baba gobara ta tashi. Duk da maganar ta daki zuciyarta, amma Kanzal bai ce da ita ba. Yana shiga ɗakin ya rufo ƙofar da ƙarfi ya sanya ki don ma kada ta shigo ta takura masa. Momi ta fara yi masa magiya akan dan Allah ya bari ta je idan shi ba zai je ba, amma yayi banza da ita saboda bakar zuciyar da ke damunsa. Ya ci alwashin ko duka gidan ne ya ƙone ba zai jajanta wa Alhaji Baba ba, tunda har ya goya wa Munawwara bayan ta auri Aliyu. Duk da ya san da baya yi wa kansa maganin kwandala, balle ya yi wani abu, a ransa ya ce, ai inda ‘yarsa ce ba zai goyi bayan ta auri matsiyaci irin Aliyu ba. Tunda duka ‘ya'yansa da ya aurar masu kuɗi suke aure, sai gashi dan baya son ci gabansa. Da wannan tunanin zuciyarsa ta ƙara hawa, ya yi wa Momi lufa ta gaji ta sako, kai tsaye ta yi ɗakinta ta ɗauro alwala, ta fara kai kukanta ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, saboda ta tabbatar a lokacin ba ta da kowa sai shi. Aiko sai gashi Ubangiji ya sanya mata salama a zuciyarta. Ta nutsu da cewa dukkan abin da ya yi daidai ne, saboda bawa bai isa ya tsallake ƙaddararsa ba, da tunanin hakan ta sanya wa kanta haƙuri. Sai dai bakinta bai daina yi wa ‘yarta da ahalin gidan gaba ɗaya addu'a ba. Ko da Munara ta dawo, kai tsaye ta haye sama saboda motar yarin da ta gani ta tabbatar ya dawo. Ta fara kwankwasa ɗakin tana kiran sunansa. Kai tsaye ya buɗe mata ƙofar saboda jin muryarta. Tana ganin sa wani kuka ya zo mata. Ta durƙushe a ƙasa tana kuka har da su murje-murje kamar wata ƙaramar yarinya. Hankali a tashe ya fara tambayar ta lafiya. Cikin kuka mai tsanani ta ce, "Dadi, ka yi min rai, an ci amana ta, an raba ni da Haidar." Cikin jin haushin Haidar ɗin ya ce, "Ba na ce ki kwantar da hankalinki ni zan nemo miki shi ba? Tunda na ce ki yi haƙuri, ki yi haƙurin mana, ki ga abin da zan yi, ki daina ɗaga hankalinki a banza." Ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Ta ina za ka nemo shi bayan yana tare da mu? Shi ne fa yayi basaja a matsayin ɗan aikin da muka kora, suka haɗa kai da Munawwara da Momi, shi ne suka yaudare ni. Munawwara ta liƙe dole shi take so za ta aura, saboda kawai burinsu na son cutar da ni, su raba ni da shi. Don Allah Dadi kada ka bari ya aure ta, wallahi idan ka bari ta aure shi sai na sha fiya-fiya na mutu, gaba ɗaya kowa ma ya huta." Ta ƙare maganar a cikin wani sabon kuka mai tsanani. Shi kam daskarewa jininsa ya na ɗan lokaci, duk da bai san ko wane ne Haidar ɗin ba, amma bai ji daɗin abin da suka yi masa shi da shalelansa ba. Gaba ɗaya ya ruɗe ya rasa ma abin da zai faɗa, yana neman abin cewa ne ta yunƙura ta tashi cikin kuka ta ce, "Wallahi fiya-fiya zan sha in kashe kaina tunda na gano kowa ma baya so na." Cikin ruɗewa da firgici Dadi ya riƙo ta yana cewa, "Kwantar da hankalinki, ki yi min bayanin yadda zan gane. Kina nufin shi Haidar ɗin shine ya zo gidan nan a matsayin ɗan aiki?" Munara ta ɗaga kai tare da rushewa da sabon kuka ta ce, "Shi ne wallahi, gashi kuma yanzu har ya kawo Munawwara lefe gidan Alhaji Baba, kuma da gaske nan da sati mai zuwa za a yi auren, amma wallahi ni kam kafin lokacin na raɗe a lahira tunda ba a son ganin farin ciki na." Dadi ya jawo hannunta ya ce, "Zo mu je a yi komai a gabanki, yanzu zan kira Alhajin in sanar da shi ban amince ya ɗaura auren su ba." Cikin jin daɗi ta biyo bayansa suka zauna. Dadi ya fara kiran Alhajin. Tana ta ringin bai ɗauka ba, ya yi kira ya kai biyar ba a ɗauka ba, saboda lokacin da ya fara kiran nasa ana cikin hidimar gyaran gidan da basarake ya basu ne. Gashi zuciyar Alhajin cike take da jin zafin labarin da ya yi jiya.
Na cewa Munara ce ta saka wutar ta ƙone lefen 'yar uwarta. Ya ji zafin sakacin da daɗin yayi har Munara ta kangare haka da yawa. Shi yasa da yayi ta kiransa ya ki ɗagawa, ƙarshe ma ya kashe wayar baki ɗaya. Dadi kam yana ganin ya kashe wayar ya ce da Munara ta zo su tafi gidan, duk da gabanta ya faɗi amma ta maze ta bi shi. Haka suka nufi gidan, suna tafe tana ƙara yi masa famfo har suka je gidan. Abin mamaki, suka tarar da gate ɗin gidan a rufe da ƙaton kwaɗo. Bai haƙura ba ya nufi gidan wani maƙocin alhajin. Munara da kanta ta shiga gidan ta yi sallama da shi ya fito. Bayan sun gaisa da daɗin ne ya tambaye shi ina mutanen gidan Alhaji Baban. Ya ga gidan a garkame da kwaɗo. Kai tsaye mutumin ya sanar da shi sirikinsa ne ya saya masa gida, shine suka koma. Shi ma gobe yake so ya je ya ga gidan tare da iyalinsa su yi masa murna. Cikin tsananin ruɗewa daɗi ya ce, "Sirikina ko nasa?" Mutumin ya yi ‘yar dariya ya ce, "Eh to, ai ba a raba ɗaya biyu. Amma tunda kana buƙatar gwari-gwari, to sirikinka wanda zai auri ɗiyarka tagwainiyar wannan yarinyar." Ya ƙare maganar tare da nuna Munara. Babu shiri Munara ta faɗi ƙasa tare da fashewa da kuka ta ce, "Ka ji ko daɗi, wallahi ba zan yarda ba sai dai idan baka son rayuwata." Babu shiri daɗi da mutumin suka yo kanta, daɗi ya riƙo ta tare da yin sallama da mutumin, ya saka ta a mota. Har suka bar ƙofar gidan mutumin bai daina mamakin su ba, daga shi har diyar tasa. Suna tafe yana bata baki har suka isa gida. Har ƙarfe 9 na dare suna falo yana lallashinta akan ta yi haƙuri. Ya ce da ita, "Gobe da safe har gidan za mu je. Har gidan za mu je da ke a yi wadda za a yi, tunda har cin amanar ma ba iya Munawwara da momin ku ba ne, har da shi alhajin ƙaton banza da shi." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.